Za a wani mutunci?
Ƙawata, kin gan da kika yi kyau kika yi shashshar kuwa, wannan aure ya karɓe ki.
Ke kike ganin haka? Wallahi, wallahi kin san abin da nake ciki yanzu kuwa. Labaran tun da muka yi aure da shi. Tun da muka yi aure da shi. Komai na shi ja baya yake. Komai da kika sani. Komai. Saboda komai ne sai dai kawai. Wallahi godiya Allah ne kawai da wadatar zuci.
Ai sai ke ki gode Allah, ai kwanciyar hankalin ya fi. Domin auren mai kuɗin ma ba kwanciyar hankali ba ne da shi.
Caɓɗijo. Ke bari fa. Go. A zaman gida kullum mutum na zaune a gida. Mutum ba zai tashi ya fita ba nan da can. Kullum yana ƙunshe cikin gida. Allah dai ya kyauta.
To ai ni yanzu na zo ban gan shi ma a gidan ba.
Dama ya kan gidan shi na kora shi. Wallahi sai na kora shi daga cikin gida ce na gaji. Ya je ya neman mana abin da za mu sa a baki. Ko kuma Allah Ubangiji ya sa ma in ya je yanzu ya samu koda wani ɗan sana'a ne wanda zai dinga kawo taro da kai.
Haka ne. To ni dai bari in tafi.
Ha ba dai, irin tafiya ko daga zuwan ki muna fira. Ke ba kika ajiye a can? Cap lallai. Kai ke zaman ki.
Bari dai in je dai.
So, to shi kenan ba matsala.
Idan na ƙara zuwa neman aiki shege nake.
Haba ba. Kai me yasa ne saboda Allah? Fushin fara fa ba naka ba ne. Ta ya za a yi kai da ka je neman abu kuma ka zo kana cewa wai idan ka je ba za ka ƙara zuwa ba?
Wai kai Salmanu, kai kaga wulaƙancin da aka min kuwa da girma na don wulaƙanci daga na faɗi gaskiya. Mutum ya zo fa sai da ya gama zai yana cewa fa duk abin da ake da buƙata a karatu na wata takardun sun cika daidai, iri na ake da buƙata a gurbin. Wai amma wani wai abokin wai sirikin sa wai shi ke da buƙata zai ka ɗansa a bashi aiki. Shi kenan fa dalilin ne sa ba a ɗauke ni ba. Na ce masa ka ji tsoron Allah, wannan katotin cikin naka kawai sau ta ce ta kona shi. Dan daga dukkan alamu akwai wai shine wai yasa aka koro waje har da min ƙofa.
Ai ka ji irin ta. Ka ji irin ta. Kai da ka je neman a ɗauke ka aiki kuma sun duba takardun nan naka sun tabbatar da cewar sun yi. Ko me kai ka na aibata mutum? Ta fa iya yiwuwa ma fa sun jarraba ka ne domin su gane cewa kana da haƙuri ko babu.
Ba a faɗa maka gaskiya ba?
Sana'an nan fa dole ne. Sai dai labarin ka daina irin wannan magana. To yanzu amma dai tunda haka ta faru, ina ganin tunda takardun naka ka bani su na ajiye su a waje. In mai gida ya zo zan bashi, tunda na ji akwai guraren da za a buɗe, in ya so sai a saka ka a cikin guraren.
Takardun na riga na gama yaga su, ni duk na yaga su na zubar da su.
Ka yaga.
Na yaga, to me amfanin su?
Ai ka ji.
Me amfanin karatun? Duk inda na je neman aiki ba ɗauka ta zai ba. Guri nawa na je, kai ne kuma na ƙara ba zan ƙara zuwa ba fa.
To kuma shikenan sai ka yaga. Yanzu ka ga irin wannan fushin naka fa, takardun kuɗi ma wata na tabbata sai ka yaga su. Me amfanin irin wannan ne don Allah da Annabi? Kai ba za ka yi haƙuri ka bi abun a hankali ba.
Kaga Salmanu, ni bari in je gida.
Sai da sabuwar. Ka ji ba. Ka zo kawai kana ta bambami gurin gida amanan suru. Ai da in ka je gurin sahuran ma kana zazzare mata ido kana yi mata wannan babban da ba haka ba. Amma yanzu da ka je zama za ka yi kamar an jiƙa tsumma a rana.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Kin dai gani ko? Haka ɗin ai ba ya An dawo gidan kenan. Kin ji irin abin da nake gaya miki. Ta wato yaushe ma ya bar gidan. Ikon Allah.
Ni dai barin tafi. Mijinki ne. Ni dai tafiya zan yi.
A'a a'a, In dai dan wannan ne, wallahi na gwammace in kora shi mu je mu ci gaba da hira da ke. Ke tun yaushe muke tare da shi? Abin ma duk ya ishe ni. Ha, haba da Allah da Annabi, haba, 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 ina.
Mijinki ne, in dai sai an jima dai.
A ke dai kawai dai, tunda dai kin nace za ki tafi wani shi kenan. A inda zan ce miki zan ci Allah ya kiyaye hanya.
Na gode ƙawata.
Allah ya tsare.
A ƙara haƙuri.
A haƙuri ai na jima ina yi. Ai ko wannan bawan Allah da ya dawo cikin gidan nan yanzu. Sai ya gaya min me ya dawo. Ba leda ma'ana kenan a tuta ya zo. Ikon Allah, ikon gaske. Haka dawo kenan. Daga fitanka a ce mutum har ya dawo gida. Kuma ba komai a hannunka ko ɗan ledan nan baka riƙo ka dawo da shi ba. Tsakani ga Allah, takardun da ka fita da su ma saboda tsabagen tashin hankali da rashin sa'a baka dawo da su ba.
Sahura, gaba ɗaya ba ki ɗaga min ƙafa. Ya zan fita a ɓata min rai kuma in da gida kuma ki ko sallama biki min ba. Kin shigo kina min abu sannan ga wani abu fi sabilillahi a gaban yarinya ki riƙa gaggawa min wani wai mara dina ba kunya akan me zaki ringa min irin wannan? Wannan ai zaman min da mutunci kike. Yarinya ta durƙusa tana gaishe ni ke kuma kina ga mata ga ɗan iska a gari kawai. Haba dan Allah.
To in ɗaga ma ƙafa akan me zan wallahi ba zan taɓa ɗaga maka ƙafa ba. Idan ka gani ko har na ɗaga maka ƙafa a cikin gida, na rantse da girman Allah sai dai idan ka samu aikin yi taro da kwabo suna shigowa. Amma babu hujja babu dalili ka dinga azabtar da ni da yunwa. Eh, ka dinga azabtar da ni. Abubuwan sai dai a ta cin garau garau, ƴar kaji, ƴar kaza duk ina komai shiru. Wallahi tallahi ni na gaji ba zan iya ba. Har ga Allah, har ga Allah ka san abu ne. Gashi ƴan naci a cikin naci na tashin hankali. Da ka fita da ka dawo, da ka fita da ka dawo. Ai na gaji da ganin ka gaskiya.
Ba zan dawo ba? Ni da gidana? Mutum ya zama ɗan iska a ce ya zama ɗan iska kuma ka da gidanka kana kula da haƙƙin iyalinka kana nan baka fita yawo da gantali kuma sai ya zama shi ma abin da za a riƙa goranta min da shi kenan. Wani ƙaton banza a gari na je ya ɓata min rai ya tuburbuɗa min zuciyata. Na je yana ta gaggaya min ya san na cancanta ɗauke ni aikin nan ba a ɗauke ni ba. Na dawo gida maimakon ki kwantar min da hankali ki kuma tuhuma ta maki kawai da na dawo miki gida. Kamar wani wanda ya zo sata. Fi sabilillahi ga nan a fusace na ma ɗauki takardun na ma ya gasu.
Ya ga takardu.
Na ya gasu ba na ba ne? To me amfanin karatun?
Takardun neman aiki da idan ka samu aiki za a dinga biya muna samun taro da kubo ina samun ƴan kasan nan ina sawa a cikina.
To ya za idan na uban waye ba na ba ne na ya gasu.
Lallai.
Sahura ba na jin daɗi ki gode wa Allah da Allah ya baki ni. Nake ma group in fitan wuf in sake dawowa gida ɗin ki gode wa Allah da yake da damar da ake riƙa gani na akan lokaci. Wasu ma suna nan tare hanya suke yi suna laɓewa suna jira idan na zo su gani. Ke amma kin samu kina abun nan ni ki bani da yunwa ma da nake ji kina ƙara min yunwa maganganun da nake ƙara kwashe min ciki na suke yi. Yanzu ya labarin girki an gama?
Kai abinci a tukunya mana. A cici mala'ikun tauna. Yayi da kwai. A'a. Sha zama kakan na ka shiga min kicin ka cika kwashe min abincin cikin tukunya. Inda na san cin abincinka ba ɗaga ƙafa. Taɓ je ka bari dai in zubo maka iya bakin rabonka.
Ke binki zan yi ba za ki min ɗan ɗiba ba a jiya min ƙwaro.
A'a.
Ya haka?
Ina kuma za ka je?
Ya ina zan je zuwa ne in karɓi abincin ne mun mana.
To ga abincin nan zan zuba maka in kawo maka yanzu. Kawai daga tasowa na yanzu kicin zuba maka abinci kuma shi ma sai ka biyo ni?
To me ba zan biyo ki ba fi sabilillah yanzu ni da za a bani abinci ki zo ki zauna ki daina gunugu ni na san me nake ji a cikin ciki na. Kuma ki bar nan zuba abincin nan sau nawa ina zuba abincin nan da kaina me dole yau sai an zuba mun.
A kan me zan ko bari ka shiga kicin ka zuba abinci na da kanka? Da kwai gudunmawanka a cikin tukunyan ne? Ai babu gudunmawanka a cikin tukunyan ne. Ba ka san me aka yi na dafa wannan abincin ba.
Amma idan ba kamar ni sai kike bani mamaki wai ki riƙa magana wai ba gudunmawa ta yaya za a ce ni da gidana a ce babu gudunmawa ta abincin da aka ce abincin kuɗin ce fa da riƙa baki lokacin ina da wadata kika ringa rarrage kina adanawa duk ba su kai iya wannan lokacin ba nawa kika zuba da shi da su kika ɗauka kika zo kika wasu abubuwan da su ai da abin da kike da kuɗi na ne.
Ah, ikon Allah ikon gaske to ka bari idan ka samu kuɗin ka ba da.
Ka bayar sai in barka ka je kicin ka zuba abinci san ranka ka ci. Amma yanzu ko tun da babu kuɗinka a cikin wannan tukunya ka bari kai in ma tambaye ka, ka taɓa ganin inda almajiri ya zo bara za a bashi abinci ya ce ga adadin abincin da yake so?
A wani bara na zo?
A'a, wai ina gaya maka ne, wai a misali nake gaya maka eh, ko ba haka ba ne ba?
To ni ba almajiri ba kuma kika kai wani misali da almajiri? Bara na zo?
A'a, to ai na ba zancen haka ba ne, ai ba wai to da kai da almajirin ma ni yanzu ba ai babba.
Abincin gidana? Na fa lura da take-taken ki, na san halinki ne, na san komai zai iya faruwa. Shi yasa na biyo ki saboda na san ƙarshe take zuwa mun abinci ɗin duk wanda bai fi ɗan yayi ci shi ba.
La ilaha illallah.
To ki duba girma na fi sabilillah ba za a yi min ɗan ɗiban abincin zo in ci shi ba in ji ban ci komai ba kamar na shafa bayan tukunya.
To ai tsaya ka ji in gaya maka a yanzu kai baka ji wa'azin da ake ba? Ana son duk mumini ya raba ya kasa cikin shi gida uku? A'a.
Mhm.
Ya kasa cikin shi gida uku. Ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya shan iska. Ba a san mumini ya jima cikin shi haniƙan sosai sai imanin shi ya ragu.
Wato duk wani wa'azi da zai turbuɗe namiji ya wahalar da rijalu mata kun san shi. Duk wani hadisi da wata aya da kuka san cewa rijalu za ta turbuɗa kun san inda suke. To ni ban gane wannan hadisin ba a wani littafi yake. Ni abin da na sani cika ciki na damdam in samu ƙarfi na je ne abin da ya kamata na zo na yi. Har kuma ta iska ma ta ciki iska fa ta hanci take shiga abinci fa ta baki zan zuba shi kin ga bayar Allah matsani in zuba abincin nan da hannuna.
A'a, tsaya ka ji yadda za mu yi da kai yanzu dai tun da an yi haka.
Ha?
Kai dai ka san dai ba zan so in baka da yunwa a bakin gobe zan zuba maka iyayen da na san ci na addinin musulunci wanda bai keta a shari'a ba zan zuba maka, ba zan cutar da kai ba. Amma mutum a ce sai ya yi haniƙan sai imanin shi ya rauni.
Zuba mun tunda kina ƙara min da ragowa na ciki.
Eh, ban san imanin ka ya rauni. Zan zuba maka iya da barka kar ka damu.
Kayan sawo, kayan sawo. Kuna tuburbuɗa rijali. Hakuri kawai muke, amma kullum muna yin iska a wurin ku ko? Ba can zubo mun.
Ko ka ƙoshi ne?
Da gidan wa na ƙoshi. Zubo mun da Allah. Assalamu alaikum.
Waye?
Saura.
Eh? Waye?
Saura.
Wai waye ne? Gani nan, gani nan. Gani a nan.
Ƙofa rufe take ba.
Eh mana ni na rufe ta.
To shara kike kika kulle ko kuma?
Shara kuma? Ba wata sharan da nake in ma shara nake, kai nake sharewa.
Kamar ya?
Wallahi.
Da Allah ke Sahura kina da matsala buɗe min ƙofa labari gare ni nake so mu tattauna mu tattauna da ke. Ko ta hira ce da ni mai ɗan karan daɗi buɗe min ƙofar da Allah.
Hira, hira zan ci? Eh, haba Labaran, haba don girman Allah. Haba, ai in gaya maka wallahi, wallahi ba zan buɗe wannan ƙofar ba. Idan ka ga na buɗe ƙofar nan, to maganan Allah sai na ganka da ledoji a hannayenka ko kuma ka zo min da albishir cewa ka samu aikin yi. Amma ni ka zo ka tun yaushe muke hiran da kai hira zan ci? Wani irin hira? Tun yaushe muke hira da kai Labaran?
Wai Sahura ke ba ke canja dan Allah dan Annabi ya mutum wai da ginin zaki da kulle min ƙofa.
Eh?
Wani irin tsari wannan so sai ga ke ba ai burzin fa ba komai ba ba fa ziyara na kafin burzin fa ba na zo in duba ki ba. Kina ciki sai dai daga ganin ki ta bayan ƙarfe da Allah buɗe min shigo.
Wallahi tallahi Labaran ba zan buɗe maka ƙofar nan.
Hadda rantsuwa ba ke?
La ba zan buɗe maka. Na haba dan Allah. Hira zan je ka je. Na zo miki da hira mai ɗan karan daɗi.
Sahura.
Yaushe muke hira da kai?
Ni kin ga ba ma irin wannan wasan da ke ba mu taɓa wasan rufe ƙofa da ke ba. Dan Allah buɗe ƙofar nan in shigo.
Wallahi na fara, wallahi ban buɗe ba.
Wai da gaske ke ba za ki buɗe ba?
Wallahi Labaran ba zan buɗe.
To saboda me wai?
Mu ga hannayenka. Mu ga ɗayan.
Ga su. Me matsala ta?
Ciao. Ba ka zo da leda ba. Ba ka zo da albishirin aiki ba. Amma ka zo da labari. Tun yaushe muke labari da kai Labaran? Labari za mu ci ni da kai. Kai ka koma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum. A ba zan buɗe maka gidan nan ba yau. Wallahi ko ka dawo sai dai ka kwana a tsakar gida. Ba hujja kai me na zo miki da labari. Labari zan ci.
Gaskiya Salamanu.
Sahura ba ta daga cikin matan da suke so sun shiga aljanna.
Haba na ba. Haba na ba. Ya kai da za ka yi mata fatan alkhairi, ka yi fatan a ce idan in mutu ku shiga aljannan nan tare, amma sai ka dinga yi mata mummunan fata.
To kaga irin wulaƙancin da ce yau ko rufe koma wace gaba ɗin zan zauna a gidan ba. Ni da gidana ki koro waje kawai daga ɗan fita in je in dawo ko ta kulle ƙofa wai sai na fita. Ta taga fa na riƙa magana ita kamar na zo ganin ɗan prison.
Kai ne biyo kana gida a sako. Ba ka cas ba ka as, sai dai ta girka fa ta baka. Dole ne ta dinga kallon ka a matsayin ci masu tsaro. Kaga kuwa da ta samu dama ka fita za ta yi ma ƙofa. Domin dole ne abin yana damunta.
To da haka nake da ina fita ya ina rijalu nisa'u ba za su bi ni ba. Cewa fa aka yi ar-rijalu qawmun 'ala nisa'i Qur'ani ne ya faɗa.
Qur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ai abin da ake nufi cewar su maza da suke su ne sama da mata saboda gwagwarmaya, saboda ɗaukar nauyi, ciyarwa, tufatarwa, muhalli da dukkan wani abu da ya shafi rayuwa. Amma ko ɗaya fa yanzu misali a ce ka yi wani ba ka yi wani ba, dole ne ka dinga kallon ka a wani. Saboda ka sauke haƙƙi shi ne zai sa ta dinga haba-haba da kai. Amma matuƙar kana zaune ga ka ga ta, to dole ne raini ya dinga shiga tsakani. Kaga gashi ta kai ga ƙarfe mako ba kai da gidanka, amma baka isa ka shiga ba. Kaga me ya amfani ne?
Kaga wurin koma gida ai duk bala'in tun da yanzu na san ta buɗe ƙofa.
Za ta iya buɗewa tunda ko yara ma in suka je suka ƙwanƙwasa dole ne ta buɗe. Amma dai gaskiya dai kan sai ka canja.
Ƙawata, sai ki ta kira na a waya ki ce in zo in zo in zo in zo. Ni kuma ina tsoro in dinga zuwa gidanki nan saboda mai gidanki abubuwa kuma da na ga yake faruwa a cikin gidanki shi yasa nake tsoron zuwa.
Ina ruwanki da shi? Me ya dame ki da shi? Ai in gaya maki tun yaushe na kore shi ma ni ya fita daga cikin gida. Na ce mashi ya je can yadda maza suke gwagwarmaya suke kai kawo su shigo da ledoji hannunsu. Na ce mashi ya tafi ya je ya nemo. Ya tafi can. Kwantar da hankalinki in dai a kan shi ne. In dai kan shi ne kar ki damu kanki duk sanda kika ga dama ki zo gidan nan ki zo. Kuma duk sanda kika ji na kirawo ki lafiya lau ba wata matsala ke tahowa. Ke ma kin bushe iskanki ko wani lokaci ki zo kar ki samu matsala da shi.
Ni kullum sai ki ce mun yana zaman gida. Kuma ni duk sanda zan zo sai in zo in samu baya nan. Duk sanda zan zo sai in zo in samu baya nan.
Ai in gaya miki yau ɗin nan rufe masa ƙofa ne ruf. Ce masa wallahi ba zai shigo ba. Ya fita can ya je gwagwarmaya ya nemo mana yadda za mu yi. Na ba zan iya. Fata na ba zan iya ba gaskiya.
Ƙawata ga shawara.
Ina jin ki.
Na ga mijinki ya zuba miki kayan lefe masu kyau masu tsada. Me zai hana ki dinga ba da hayan kayan? Tunda ya zuba miki kaya, kaya kuma masu tsada masu kyau kyau. Duk 'yan matan nan da kika gani suke ɗauka suke wanka su yi kwalliya ga mace da gyale mai kyau kaya mai kyau duk ofe ne. Duk haya suke ɗauka.
Haba dan Allah.
Wallahi haya suke ɗauka. Me zai hana ke ma ki ɗauki naki ki dinga bayarwa haya?
Ikon Allah.
Kina samo ɗan kuɗi ana ɗan.
Amma dai ƙawata za dai su dawo da shi ko? Kuma za a biya.
Za su biya kuɗi.
A'a to shi kenan ba matsala. Yanzu abin da za mu yi da ke. Ki je ki samu yadda dai kika faɗa nan masu yanayin jikina. Su zo su zaɓi kaya su darje. Su samu su je su saka ni dai in an gama ke ko ba a wanke ba a kawo mu. Daga inda na zuba musu ruwan ɗan sa musu ɗan ruwan ɗumi na zuba musu gishiri na kakkaɓe abuna na shanya nan na goge na maida shi akwati wa ya san an yi ga kuma ƴan canji na a gefe na noƙe. Ɗan nama ne in samu yaro ya siyo min ko cikin bayi ne in shiga tunda nan ne kaɗai ba zai gani ba zai mun uzurin fitowa in cinye ɗan nama ta a wurgar da leda. Wallahi kin kawo min shawara mai kyau.
Yanzu dai zan nemo 'yan mata masu irin jiki irin naki wanda daga sun ɗauka sun saka za su kawo kuma su biya kuɗi.
Na'am.
Su zan nemo miki su, su zo su dinga ɗauka saboda ni ma harka na kenan.
Ƙawata amana ta yi a duniya. In ba yanzu ke ƙawata ba kuma kina ƙaunata ko ba kya so na cikin talauci.
Zai kawo min wannan shawarar, gaskiya na ji daɗi. Allah Ubangiji ya ban mu tare, Allah ya ban ƙauna.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Mun gode Allah. Sannu ko? To madalla. Yawwa, nace dama ina so yi wata magana da ke. Na san kin ga wani ɗan abu da yake faruwa jiya ko ba haka ba? To ita Sahura haka Allah ya ta wasa gare ta. Na san abin da ta yi min zaki ɗauke shi kamar a matsayin wani abu ne na raini ko wani abu, ko ba haka ba? Zaki za ta ce man kuma ɗinka baya kunya wai da sauransu. To ita haka take, kuma mun riga mun saba a haka ne. Ita Allah ya yi ta, in bata wasa ba ta jin daɗi. Wani sa'in fa idan kika zo gidan kika tana wani abu sai ki ɗauka ma ƙaninta ne. To ba komai, ni na riga na tafi a haka tunda na riga na san hali. Amma da Allah kake damu kake ɗauka wani abu ne kawai aka ce wani ko tare na ko waye, to ba haka ba ne gaskiya.
A'a, ba komai, Allah ya rufe asiri.
Amin ya Allah.
Allah ya rufe asiri.
To na gode ƙwarai.
To sai an jima.
To madalla, a gaida gida. To masha Allah.
To.
A gaida gida. A kai masa ba ita ma ita raina. Sai ta ɗauka duk hakan take. Mutum gabjeji da ni amma a riƙa yi min waɗannan abubuwa a gaban yarinya. Ta ga ana haka kuma in ban yi wannan abun ba sai ta ɗauka hakan ne ita ma ta riƙa yama ɗiɗi. Tana cewa ga shi dai ƙato amma in aka zare mai ido ba iya yin kataɓus. To ba haka nake ba. Kuma hakan nake dai ke a gurin ki ba hakan nake ba. To yanzu Allah ke tafi ga ladabi. Ko da kuma duk da yan zaka bata yadda ba dan ba da haka ba da ba ta riƙa wannan ladabi cikin gidan. Assalamu alaikum.
Haka muka yi da kai?
Kamar ya? Ban gane hakan ka ba.
Ba da wani haka muka yi da kai tsakani da Allah. Me mai doka?
Wai ke Sahura, wai ke mai matsalar ki ne? Ya ne wani mutum da gidansa abin da ya saba da Najeriya da ni. Ah, sai in gidawa gida sanda nake so.
Haba. Labaran ai wannan harka cikin lamarin ka babu adalci a cikin lamarin wallahi tallahi. Wallahi kana ɗaukan alhakina matuƙa da gaske, kana ɗaukan alhakina gaskiya. A ce kai yanzu ba za ka saki jiki ka bugi ƙirji nan da maza ke shiga ranar nan ke fafatawa sai sun kawo wa iyalansu. Amma kai da ka sa ƙafa yu da ka fita da ka dawo. Wannan wani irin nacin zaman gida ne. Eh, wannan wani irin tashin hankali ne, wannan wani irin in ka zo cikin gidan nan shin me za ka tsinta, me za ka ɗauka? Eh, ko ɗan kok ɗin nan yanzu da ka dawo ba ka dawo min da shi mai ɗan sanyi mutum ya kurɓa. Tsakani da Allah, haba da bare shi rabu da ci kaza. Eh, ko kaza yaushe rabu da na ci. Tsakani fa ga Allah. Wallahi kana ɗaukan alhaki na.
Sahura, haƙuri fa kawai nake, kin kulle min ƙofa na kai zuciyata nesa. Dama an tarbiyantar da mu a addinance, in mata ka taɓata maka rai nemi guri ka zauna, in daga nan ma ka ji bai ba kwanta, in aka yi ka tashi, in aka dame ka ka fita waje.
Mm.
To kin fusata ni ina daga tsaye, kin ga in aka matsa ku tufo zan yi, da haka na fice na bar gidan nan.
Mm. Mm.
Kuma na je na dawo ƙofa a buɗe, wato kin iya bar da ma ƙawayen ki su shigo gidan ki so su walwala, amma ni da gidana sai ki riƙa magana wai me da ni ya haka ne?
Mm. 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 Na gaskiya. Wallahi na gaji dai baka samu sana'an nan ba ko ka baka samu ba ko? An ka samu ne baka kuɗi? Kana son ka gaya.
Ban samu ba, babu, babu.
Eh? Baka samu ba? To shikenan ka taya ni murna kamar albishir na samu aiki.
Wai ba ke yi?
Na ofe ba da kaya. Irin zawarawa da 'yan mata suna neman kayan da za su saka, za su ɗan je unguwa ko za a ɗan yi mai ko menene ma dai matsalar su ce dan shan, amma dai za a biya ni ɗaya kenan kuma kayan ba fa ya tafi kenan ba za su maido. Kaga riba biyu.
A ina za ki riƙa samun wasu kayan da za ki riƙa ba su?
Kayan lefe na wannan.
Hayalla. Eh?
Eh, eh, kayan lefe na ba.
Kayanki? Kayan nawa da za ki saka ki min ado da su shi za a ba wasu ƙarti su saka?
Karti kuma ba fa karti na ce maka fa mata.
Matan su ba ƙarti ba ne, maza ne kawai ƙarti, mata ma ƙarti ne.
A ka daina ce musu karti gaskiya.
Na ce da su ƙarti.
A'a, gaskiya.
Ba zai yi ba fa.
Ka
Kawai kaya ni na ɗinka miki su don ki sa ki min kwalliya, kuma sai a ɗauka a ba wasu ƙarti, a ba mai warin hammata, a ba mai migedo, a ba mai su saka, kuma sannan ki zo ki ƙara dambara min su a gidana?
idan fa ka ga wa'annan kayan fa da zan ba da zai zama matsala kana ƙyanƙyami ƙyanƙyami ba fa wata damuwa ba ne sai ka haƙura da zuwa gidan. Dama ba ciyar da ni kake yi.
Ke da haka ke son daina dawowa gida ko?
In ka daina dawowa gidan. Dawowa.
To sai na dawo, ai gidana ne. Ni na ajiye ki, dole in dawo gida.
Ka ji amma mijinka ilaihi raji'un.
Kin ga ni fa ban yadda ba, ba za a yi wannan abin ba.
Wai mijinka da za a ce mijinki shi ke shi zai miki baƙin ciki a rayuwar duniya da ƙaruwarki.
Yanzu tsakaninka da Allah baƙin ciki kake mu, dama an ce maka shinka na tattare da kai, yana tafin gaban ka da shi kake kwana da shi kake tashi. Yanzu ka shi kana cikin sahu malamai da ba sa so na ci gaba a rayuwar duniya kenan. Ko ba haka ba ne? Ni ma ta ne za ka yi wa baƙin ciki. Eh, tsakani ga Allah. Makashin kana gindin ka kana nan yana nan da ka motsa da yanga ƙasa gaba da yanzu gaba da yanzu.
Assalamu alaikum.
Ashe kana da Assalamu alaikum. Shikenan fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ah. A'a, ne ne.
Hello?
Hello. Assalamu alaikum.
Hello ƙawata.
Ya kike, da fatan kina lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau wallahi, shigowa ta kenan.
To masha Allah. Yanzu dan darajar Allah ƙawata, dan darajar Allah. Ki mun wannan alfarma guda ɗaya, ki sauri. Ki samu mutanen za su zo fara ba su kayan nan. Wai yanzu a ce labaran shi ke mun baƙin ciki. Shi ke mun baƙin ciki ya nuna gaba ɗaya wannan hidiman baya son sa.
Ƙawata, kwantar da hankalinki. Ina shigowa gida. Yanzu aka kira ni a waya, akwai wata tana son kayan nan mai irin jikinki sak da tsayi da komai. Tana son kayan nan kala 5.
Alhamdulillahi, ƙawar shagali, ƙawar amana. Allah Ubangiji ya ba ƙauna. Ai to sauri sauri ku zo, bari in sauri in hahaɗa ko kala nawa ake so za a samu.
To shi kenan, ina nan zuwa, kuma kuɗinta a hannu. Ina nan zuwa, zan zo in karɓa, ki sa kayan a jaka, ni zan ɗauka sai in kawo mata.
Allah ya kawo ki lafiya. Kai ƙawar amana. A'a, tuniyar arziki kai ne wa Allah godiya. Zan fara ansan 'yan canjika. Ina kula da wata suna wancan mutumin ba. Gaskiya yau zan fita zan samu. Alhamdulillah.
Me laifin Sahura? Dan ta ɗauki kaya ta bayar haya.
Wai kai kana magana kayanta. Kayan nan fa ni fa na siya. Ka manta kayan da fa ne mata lefe ba da su. Kai gaba ɗaya fa kayan da Sahura take sawa a cikin gidan nan fa babu wanda guda ɗaya ne wanda gidan sa zo da su. Duk ta bayar da su saboda kai ka san yadda na kashe kala akan fa Sahura fa duk fa na rasa abubuwa na fa. Kuɗaɗen da na kashe a auren Sahura kai ka san nan fa jari na fa ruguje. Kuma ko sa ɗauki kaya a je a ba wasu ƙattin banza zai saka sannan kuma a da ya sake min kwalliya da su.
To me laifi? Kaga, ni fa ba na son rigima. Saboda Allah matan nan fa ba ɗauka take kamata. Saboda haka ta je ta samo sana'arta tana yi, kuma sai ka zo ka kawo wani batu na daban. Kai fa rigima ka yawa ne da ita wallahi.
Amma wasu irin rana ce wannan. A dinga ɗaukar kaya ana zuwa ana ba da haya, dole ne mutum sai kwalliyar eh? Ka sa kayan ka mana.
Yo mutane nawa ne suke yawo da kayan da ba nasu ba? Kai ma fa nan zaka iya ba da naka haya. Ka karɓi kuɗaɗen nan.
Namiji? Wannan harka sai mata, ta yaya za a yi wani namiji ya ɗauki kaya ya je ya karɓi haya?
Jab iza. Ai bari in gaya maka. Kai dai mutane da yawa da kake ganin su lullubin biri ne. Wani yana nan in zai tafi wani abu in ba shi da su. Yo ma ko wasu wayanda suke zuwa suke karɓar kayan ma sanin su kai.
Wai namiji ƙato sai je karɓi haya kaya saboda za shi wani guri?
Abba ya ta iza.
Kai ba ɗan 60 ba za ka miki sai ka canjo kaya?
An fa daɗe ana wannan abu.
Amma kuwa wannan kwai ɗan iska.
Zamanantar da shi aka yi.
Namiji.
Dan me?
In ba ɗan iska ba zai je kawai ba.
A a a a a a a. A daina fa zagin su. Wata ran fa za ka iya tsinta kanka a ciki.
Kamar yau.
Eh a to ba sana'a ba ce. Wannan ba sana'a ce kuma kuɗi ba ake karɓa. In ka an je an kawo wanke su za ka yi ba.
Kuma ba ka ne ba.
A yo abun wankin da za ka siya ɗan omo da sabulu da ruwan da za ka siya da gogewar da za a yi duk a ciki fa za ka ɗige.
Eh lalle ba ɗan iska ba ne. In dai ana ba da kuɗi sosai kuma.
Sosai ma muna. Za ka yi mamaki ba ta gaya ma sirrin ba ne?
Sahura ba ta in ma da su ai ba ta buɗe maka ba. Sai dai ita laran zan ɗan tuntuɓa na je harkar take.
Kai dai magana ci kana sha a cikin kuɗin hayar.
Sahura? Yau fa aka yanzu fa nake gaya maka ta ce za a fara harka ai kuɗin ba su fara shigowa ba.
A to ka sa ido ka gani. Ina mai tabbatar maka.
A sahuran zan ita laran zan tambaya.
Ƙwarai kuwa.
Sai in ji daga gare ta na je al'amuran su.
Ina mai tabbatar maka. In dai an fara ka san mata su. Ai yanzu ganowa suka yi da ai aro ake bayarwa.
To sai suka gano ma wata in ta ɗan ba da ɗan wani hasafi za a bata. Shi ne suka musu, kasan su ba sa raina sana'a. Mata ba sa raina sana'a ko mun kankanta in dai za su ɗan samu za fa su.
Ba zan ji damuwar ɗaukar hanya ba, bari in koma gidan zan bincika in ji yadda harkar take, in mai yiwuwa ce za ka ji bayani insha Allah.
Ai za ka da ka bani labari.
Za ka ji insha Allah.
Labarai ya rigewa.
Ƙawata!
Kin fito ba?
Wallahi na fito. Ya.
Lafiya ƙalau.
Kin ga kayan nan. In ana son fiye da haka ma ga su. Masha Allah. A zazzabo in gaya maki masu kyau.
Idan wasu suka sake zuwa ma zan dawo.
Ƙawata!
Na'am.
Ƙawata! A zauna! Ƙawata kin kama wannan abin arziki haka? Yanzu wannan abin da ma haka yake, tunda baki gaya min ba. Eh, ina ban shiga wannan ƙaye-ƙayen ba. Maganar Allah. Kai ƙawata, amma na ji daɗin wannan. Kin san yaushe da na ga 10,000 yanzu tsakani da Allah a wata wannan. Nawa kike tunanin zan samu? Ba fa ƙananun kuɗi ba fa. Kai! Na ji daɗi fiye da yadda ba kya tunani. Ai ko ki je ki samu waɗanda suke neman ƙari. In suna neman ƙarin kaya ki kawo min su. Ki kawo su. Kai inna lillahi.
Bari in je saboda na gaya musu nan da rabin awa.
Da ma ina ma da taliya ta sai in ba da ko kifi ne an so in ɓararraka maki.
A ba matsala ba, ba matsala, ba matsala.
Ai na ji daɗin wannan hidima.
Nan da rabin awa na musu alƙawari.
Eh.
Kin ga kuma ya kamata in cika musu alƙawari. Zan kai musu kayan.
Kuma
Idan akwai wasu masu so zan sake in dawo.
ki yi sauri. Kin san ina da kaya tili-tili.
To shi kenan, ba ki da matsala.
Tili-tili. Ai ni ban ƙi a zuwa ansa.
Za a samu.
Eh to za ki iya tafiya. A'a za ki iya tafiya kuma za ki iya wuce. Na gode, na gode. Ci wani samun kuɗi mai daɗin gaske. Riba biyu. Riba biyu fa. Ka kaya. Kaya dai naki ne ba za a ci su ba. A kai su. A zo a ari kayan ki har cikin gida a tafi da su a kawo miki ko kuma a kawo miki kuɗi. Kai! Ji daɗin wannan sana'a.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Sannu ko?
Yawwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sannun mu dai.
An fito?
Eh,
Allah sarki. Wannan kamar jakar sahura ko?
eh, an fara harkar.
Ko an fara harkar ne? Ikon Allah.
Wallahi.
Nan kayan ne a ciki?
Eh, shi ne.
To,
Kala biyar ne.
to, ikon Allah. Kuma yanzu duk kala ɗaya nawa suke bayarwa?
Kala ɗaya 2,000.
2,000?
Eh, kala biyar 10,000 kenan.
10,000. To yanzu kenan ita sai an dawo za a bata 10,000 ko kuwa?
A'a, na riga da na bata kuɗi.
Kin bata? Kashi ki bata?
Cash na bata.
Ba turi ba?
Mm.
Yanzu kina nufin 10,000 tana cikin gidana?
Na bata kuɗi.
Na wannan kayan dai?
Na bata.
Kuma za a dawo da kayan?
Eh, yanzu idan suka gama zan dawo mata da shi.
Wai ita wannan harkar kayan mata kawai ake karɓa bayan ofe ɗin da maza? Eh?
Za a gwada na mazan.
To, to.
Idan aka samu za a gaya maka.
To a sanar da ni Allah, amma ya zama cikin sirri da Allah ko da ita sauran ba sai ta ji ba.
Eh, idan aka samu za. To shi kenan, to shi
Eh, a dai gaya min da hali sai mu san ya za a yi sai a yi ko ba haka ba.
kenan, shi kenan.
To Allah ya taimaka.
Ba matsala, na gode.
To to madalla. To Allah ya tsare ta gaida gida.
Sai an jima. To, yauwa.
Gaida gida. Assalamu alaikum. Gaskiya ne duniya sabuwar sabuwa. Ana tisawa.
Ba dai me kake?
Ga sun na gani? Magani ya haka?
Me wai?
Me nake magana? Kuɗi nake magana ko?
A'a, wannan ai, wannan kuɗin da kake gani. Wallahi kuɗin wa'yan sadakan bakwai ne Allah sarki. Wallahi shi ne suka zauna aka shawarta aka ce ga wacce ya dace ta dinga ba da wannan kuɗin ana ajiyewa kan mata saboda sun yarda da wannan da imani na ɗaya kenan da kuma Sun aminta dai da ni a taƙaice, kuma suka ce mijinki mutumin arziki. Mai addini, mai kawarci, kai idan ka ji yaban da suka maka za ka sha mamaki. Sai ka ce mun to na ce ba komai, da su ma fara magana wai to ko ayo mai gidan na ce a ba bai zama na kan yanzu a zama kake saboda aikin nan da kake dan neman mana. Na ce i su kawo ba komai zan riƙe musu.
Sahura, me yasa baki tsoron Allah ne? Ke baki tsoron yin jin kunya ga ki ƙarya?
Ƙarya kuma.
Yanzu duk dattawan da suke unguwan nan, duk a rasa wanda aka gamsu da amanarsa da dattakonsa da riƙon amana irin na mutane na maza na gari, a rasa wanda aka ji da shi sai ke za a ɗauko a tara kuɗin addu'a sadaka bakwai a gurinki. Ni ɗin da kike maganar an faɗi nagarta ta ce ta sa ke ma aka ce kin tsotsa hakan daga gare ni, ni ba a bani ba sai ke za a ɗauko kuɗin sadaka bakwai a baki ki ajiye. Haba Sahura. Na fi san komai, kar ki mun wani kwana-kwana. Na ji labari yanzu nan na haɗu da Larai kuma ta gaya min, na tambaye ta tabbatar min da cewa wannan kuɗin haya kayan aka kuma kayan nan dai ni ne miki lefan nan, da haka dole ki in an karɓa da dai na ce ba za a yi ba, to amma tun daga halin da ake ciki an janye tallafi, to mu riƙa raba biyu, wannan ba matsala ba ne, zan haƙura in karɓa tun da dai ni ma gumi na ne.
Gaskiya ba zan ba da ba.
Kamar
Wallahi.
Lafiya ba?
Wallahi ba zan bayar ba.
Kayan lefan nan Sahura?
Kayan lefe. Tun yaushe lefe ya zama nawa halak malak?
Kamar ya?
Wato. Tun yaushe aka yi auren?
Rayuwa kenan, kin sani? Ke san ana da ke wani sa idan na zo da magana ba ki fara fahimta da wuri. Kin san abu? Yau ɗin nan idan ba da biya ta gurin ɗin ne da shi. Kin ga kajin da ya kawo yau sababbi.
Ka samu kana da kuɗin siye ne?
Ya ki damu. Ni ai na san ban da matsala. Idan ina da shi kin san za ci. In kin ga je nake yana ne na kuma nake ne ko ba ka ba. Ko ba ni kika yi ba ni ma a matsayin rance. Mu dan samu a cika jin nan yau. Insha Allah za mu samu kuzari, za a samu ƙarfin gwiwa kuma al'amura sun kusa warware. Na san komai zai yiwu. Kar ki bar da rai goben nan ki ji ni ma fa bimimi da ni komai zai iya faruwa. Gaskiya ta nima gashi bala'i ya san gashi. Kajin nan sun yi musiba kyau ko ba na Hausa ne fa. Na Hausa yankan yau in gaya miki suna ɗiga. Aka ke bayar kawai ba matsala, duk abin da ake ciki ba dole ne suka fara shiga ba a samu su albarka yau. Allah ya da zuwa gobe da na sun zo duk abin da zai yi.
Gaskiya. Gaskiya ba zan iya ba ka kuɗi. Gaskiya ba zan iya ba gaskiya.
Za ka ki bayar Sahura, na fa san ki zuciya ki fara ce tas.
A'a gaskiya to ta zama baƙa ne tun yaushe.
Ha Allah giya har abada ba ta ƙara zama ba.
A'a ina.
Dan ma ba ki ga abin a ina zuwa.
Rana ina
Ina zuwa biki ba. Zo ki zo ki. Sahura. Sahura.
Na'am. Tuntuni kin san da wannan harka na arziki ga kuɗi, shin baki mun tayin shi tun wuri ba? Sai yaya za ki bar ni cikin talauci tsawon wannan lokacin? Ga abin da ina zaune riba biyu, a wanke maka kaya, a baka kuma kuɗi don in daɗawa. Gaskiya ne wannan harkan ina na ban ji daɗin da baki introducing ina da shi da wuri ba. Gashi kuma kin ga ina son na je gida. Da na san da wannan harkan zan daɗe ban je gida bai zuwa yanzu. Da na tafi gida. Tun wace shekara na tafi gida.
Ai yanzu talauci ya ƙare tunda yanzu kin samu sana'a. Kuma babu ranar denawa tunda ɗan canjin kayan nan gashi ana yi.
Amma yanzu abin da za a yi, ban ma gaya miki ba.
Ina son zan wuce gida gaskiya.
To yanzu idan kika tafi, ya za a yi kuma in dinga karɓan kaya?
A'a, ai na tanada komai da kika sani. Na riga na yi packaging ɗin komai, komai yana nan intact. Kawai idan kika zo za ki shiga ɗaki, ki ɗauki kaya duk kalan wanda kike so. Duk kalan wanda kike so ki ɗauka, ki tafi da shi. Amma ni babban tashin hankali na na ƙi jin alert. In har zan ji alert, kaya ko kin sani da sutura kamar me, kaya ne da ni dali guda. Tun da kuma yanzu san da wannan sana'an ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, akai akai zan dinga sababbin ɗinkuna ina ajiyewa akai akai, saboda kan wata zo tana neman wani abu ya zamanto ba a same shi ba. Saboda haka ki ma tabbatar da maganar da nake miki ba wasa a cikinsa. Wannan shayin ma ni tun ɗazu na gagara kai shi baki saboda wannan. Wannan na main door ɗina ne, hanyar shigowa cikin gida. Wannan na ɗakina ne. Duk sanda kike so ko kuma aka samu wa'inda za su sa siyan kayan za a ba su hayan kaya, sai ki zo ki ɗauka ki kai a kai musu. Ni dai kawai abin da bana samun wasa da shi, kamun wasa da kuɗi. Ka a sake amin wasa da kuɗi don sun an saka suna ansan kaya su tura min kuɗi na. In ba haka ba gaskiya ba za a samu matsala. Tam, ga kaya nan sai ki kai musu. Ga taliya ma wannan a wuta ya ma kusan nuna. Ga tsayawa kawai kika ci.
To ai mun sha shayi tare.
Ki tsaya mana tare, na saka taliya a wuta bari ya ɓaɓɓarraka.
Ai zan tafi saboda akwai waɗanda suka ce za su zo gobe neman kaya.
Da hanta fa na dafa fa. Da kwai yanke-yanken hanta a ciki.
Zan tafi.
Ba za ki jira ki ci ba?
Zan dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, labarana. Ya na ganka a jigashi haka.
Dalmanu.
Alama dai na ganka a cikin gajiya kake.
Ai kai dai bari. Wato yau tun da na fito daga gida da safe. Ai hanya na je na tara. Kawai ina jira in ga wucewar Larai.
Tare ku. To me za ta maka?
A ni akwai abin da nake shirya yi.
To.
A'a, ina da buƙatar ganin ta gaskiyar magana, ko dai ban faɗi menene ba dai ko ba komai, waccan harkar da ka gaya min da na yi mata magana na tambaye ta ana ba da ofe ɗin kayan maza, ana ba da hayan nan, ta tabbatar min da cewa za ta tambayo. To kaga abin da nake gudu, in ta tambayo ɗin misali ya za a yi ta gaya min harkar tana yiwa. To guda kuma azancin da na yi maimakon in karɓi lambar wayar ta, to amma sai nake jin tsoro kuma kada zai ta fara gaya min 080 kaza kaza kuma mata za ta leƙo ta gani, kaga za ta zata min abu.
Gaskiya ko in ka san matarka, in dai ta ganka da ita, ko musamman a ga ana karɓar lambar waya, ka ga san ba za ta so ba.
Shi ne ai.
Yanda na san ta da kishin nan.
To kaga yanzu ban san ya za a idan ta tabbatar da abin ni ta sanar da ni ba. To shi yasa sai na tara hanyar da na tabbatar da cewa wani axis ne wanda lalle lalle duk inda za ta shiga gidana lalle dole sai ta bi ta nan gurin. To fa na ƙari zama na kar mutanen unguwa su ɗauka ɓarawo ne ni. Sai kai tunda ba saba gani a
Kai kuma ba dama ka je gidansu.
Idan sun je gidansu, ni je gidansu ai lamari sai lalace. Gidan gida harka asiri. To ka ji dalili har na ƙari zama na ga yunwa ina ji dai lamarin dai ba daɗi ko na haƙura mutum.
Harkar nan ta kuma fa ka san harkar nan ba tana yi.
Tana yi ko?
Tun da ka ga gashi nan abubuwan nan suna yiwuwa da ita da wannan, ai ka san to musamman fa ka san su mata da kake ganin su ba sa raina abu, kuma yanzu su mata yawanci tun da harkokin biki zai sa a biki ɗaya ma sai ka ga mace ta sa kaya da yawa.
Gaskiya ne.
To kaga tana buƙatar a ce ta karɓi kaya da yawa kuma masu tsada. To kaga dole ne ta ba da kuɗi, tunda yanzu ɗan kuɗin ɗinki ma sai ta ga ɗan ƙanƙanin ɗinki sai ka ji kuɗi da yawa.
Kai ka ga yanda Sahura take harka.
Ba za ta dinga
Ƙanƙanin lokaci. Kaga ta zama shegiya a yaban 'yan birni.
Ai lalle ka. A hankali kai ma za ka shigo tsarin.
A juri za rake.
Gaskiya ne.
A juri bara albasa fara ce. Yan tsakani da Allah Sahura abin da za mu yi da ke kenan. Sai ya zamanto cewa nawa namu ne amma naki naki ne ke kaɗai.
Kai yanzu dan canjin da nake juyawa shi ka saka ma ido? A matsayinka na mai gida wanda ya kamata ka sauke nauyin da ya rataya a kanka, baka sauke ba, amma 'yan canjika na kake sawa ido.
To amma ta yaya za mu riƙa shan wahala a gidan nan? Kin san duk abin da na samu gida nake kawo, amma kin fara samun harka amma shiru makato kamar ma bana gidan, ban ma san ana yi ba.
Ai kai kamata ka kula da ni. Ni yanzu ma gaskiya maganar nake so in gaya maka, gaskiya ina son na tai gida gobe.
Amma aƙalla ya kamata ki nemi izini na. A ce har lalacewa ta kai matata ta ɗau kafa ta fita daga gidana kawai ta ga dama ta ce min gobe za ta je gida, kuma ba ma a garin nan ba, wani gari za ta tafi daban, ba notice ba komai ba neman izini, kawai sai dai ki ce min za ki gida saboda kawai kina juya kuɗi ni wanda su.
Yanzu tsakani da Allah kai da ka sauke nauyin da ya rataya a kanka, da ka kula da ni yanda ya kamata, na isa rana guda in tashin ce maka zan tai gida. Ba zai ba dole sai na tai da izininka, amma a tashi shinkafa da taliya aljihun wa kake cin sa? Aljihuna ne. Lokacin in jira sai ka ce mana kai kusan shekara ɗaya yanzu da auren mu ban je na ga 'yan uwana ba, ko ka san ba masu zuriya ba ne zuwa nan wajen. In kaga gaskiya ban tai gida gobe goben ce ba ta yi da ni ba, amma wallahi tafiya ba.
Kina nufin da yake a wannan lamarin baki da laifi, talauci ne matsala, shine mai laifi.
Ya so.
Allah kai mana arziki.
Amin. Wannan bacci yake? Labaran. Labaran tashi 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 dan Allah na kintsa na shirya.
Sahura. Ya na ganki da uwar jaka. Wata odar aka kuma yi da sassafe?
Ka manta kai da muke magana da kai tun jiya? Mun riga mun gama wannan magana. Na gaya maka ina son in tai gida. Zan je in ga dangina, zan ga ƴan uwana. Sun fa biki. Dangina ba su zo nawa ba, masu zariya ba ne. Kai ma ka sani.
Sahura, kin manta na gaya miki cewa tafiyan nan ban yarda da ita ba?
Kai. Kai labaran kenan. A'a. To ai bari ka ji in gaya maka, ai wanda ya isa da cikin gidansa yake kula da matarsa ya bata ci da sha sutura komai akan lokaci. Shi yake ba da umarni, ba irin ku ba wanda sai na kawo za ka sa a cikinka. Yanzu kai ka bani umarni, kai gani kake irin in ka kai ɗin nan ka bani umarni ga kan mai gida. Ha ba dan Allah na annabi ba.
Bai kamata ki haka ba, na riga na gaya miki bana buƙatar ki tafiyan nan. Ki zauna. Amma ki ce min sai kin tafi?
Na dai san matsalan ka, na san damuwarka. Matsalar ka bai wuce. Ga wannan. Ah. Ga wannan ka sha ruwa. Ka ci abinci. Na san kwana biyu za ka sha kewa. Yauwa. Ka san jirgi baya jiran kowa. Saboda haka huta gajiya.
Sahura, wai daga sai tafiyan nan zaki.
A takamaiya tafiya zan yi ko tafiya kai. Tun yaushe ma zan tafi.
Sahura.
Sasa aljihunka sai na dawo, sasa aljihu.
Sahura. Sahura. Sahura.
A'a ga kiran ƙawata. Assalamu alaikum ƙawata.
Kin ganni nan ma gashi ina hanyar gidanki ne zan zo.
Ni kin gani ma wallahi yanzu na ɗau hanya tafiya zan yi garin mu zan tafi.
To kuma gashi ni ina zuwa hanyar gidanki saboda akwai wasu masu son kaya kala 10.
To ke ban da abinki, ke da makullin gida ke hannunki. To me yasa na baki makullin gidan ba dan haka ba ne? Ni kake wani damu wallahi na yadda da amanarki. Wallahi na yadda da ke 100%.
To, shi kenan. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, a gaishe su.
Ba damuwa to a sa kuɗin to a huta gajiya. Kai wannan harka ta yi daɗi. Oh.
Lafiya wallahi, na gajiya.
Na gajiya, na gajiya.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau, ya gidan?
To madalla. Alhamdulillah.
Sannu.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba saboda na samu cikakkiyar damar da dama nake da buƙata. Dama na jima ina so in samu wannan damar da za mu gana da gani sai ke, kuma kin ga sai gashi yanzu Allah ya kawo min lokacin. Ina fata kuma zan samu cikakken haɗin kai daga gare ki.
To, wace irin magana ce wanda za a yi lokacin sahura tana nan sai yanzu da ba ta nan za a yi?
A'a to maganar dama ai bata shafi ita Sahura ba. Da haka dama ba a gabanta za a yi ba. Yanzu kin ga tunda ba ta nan ta yi nisa ta bar gari, kin ga yanzu ne lokacin da na san ki kanki za ki fi samun natsuwa ki kwantar da hankalinki abubuwa su tafi yadda ya kamata.
Ban gane ba, me kake nufi?
A to ai ba wani abu ne, magana ce ta soyayya ai. Ko ba haka ba, ina so in bayyana kuma na san ke ma dai ai na san ke ma dai kawai kawai kike ne zuba da ita.
Gaskiya ban yi tsammanin haka ba daga gare ka, kuma ni ba zan iya cin amananta ba. Don haka nan kar ka sake gaya min irin wannan maganar, ni ba haka nake ba. Ka ga tafiyata.
Ki dakata.
Tsaya ka ji. Tafiya zan. Idan kuma ka nemi kar in tafi zan maka ihu.
Subhanallah, me ka magana ihu kuma?
In tara jama'a.
A to jiki jiki jiki. Kaga ja'ira ana ganin ki simi simi ihu a jiki. Karfa kashi fa ya ruguje ba. Akwai matsala. Bin ki zan yi, ban san da me ta fita ba. Sai da kin naɗe mana kaya kuma kina zazzan zazzan ido ki. Salmanu ta fa kace.
Me ya faru?
To gashi na ga maka yarinyar nan fa magana fa take fa da za ta min ihu ta tara min jama'a saboda kawai na ce ina son ta.
Ai kai ma matsalar ka ce. Ya za a yi saboda Allah da Annabi ka san yadda suke da mata. Kuma wannan fa mata suke kira fa cin amana. Dole ne ke ma ihu.
Ni kuma ina da dalilin da na sani. Yarinyar nan fa da ita aka haɗa kai fa ake casan suke sana'a har ta ke jin cewa yanzu ta fi ƙarfi na za ta iya ɗaukar ƙafa ta tafiya ta je ganin gida ba tare da ma ta nemi izini na ba. To shi sa nake so in mace bulala da ƙawarta.
Banda abinka, to da yanzu da me za ka yi?
A yanzu ma ai bata ɓace ba, ai tusa ba ta ƙure mai dai.
Eh,
Da ta yi biyo ta can za mu sake yi mata, ai yanzu aikin kuma sun kanka zai dawo.
to yanzu ya kake so a yi?
Ni na san mafita yadda za a yi mata, ba wata ce? Muna da maganin su. Kaga yanzu shi ya za ka yi ka tafi gidansu da ilali. Hakuri za ka yi tun da dai gurin nan ba ka kaɗai ba za su kawo maka aiki kuma wannan a jihadi za ka yi. Da tseratar man da mutunci na da aurena. Yawwa. Ka gane ai.
Na san da irin da ba komai.
Yawwa. Yanzu nemi hular ka kafa. Amma kuma yanzu a tajiri ne. Ka tashi daga Salmanu ka kuma Alhaji Salmanu. Yawwa. Magana ta gaskiya kenan ɗauko hularka gama abin da aka mata.
An gama kan dawo hular.
Sai na yi maganin ta.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. A sunana Alhaji Salmanu. Na san baki san ni ba, amma na daɗe da ganin girmawarki kina yi a unguwa. Amma bisa la'akari da yanda ya kamata a ce abu tsari, na ɗan yi bincike sai na gane cewa ashe bazawara ce ke, kuma a irin bazawaran ma wacce mijinta ya mutu.
Haka ne.
To kin san da yawa kusan an ɗan fi buƙatar a ce bazawara wacce mijinta ya mutu ne. Sai dai wani lokacin akan ɗan ji yanayi irin na damuwa dangane da irin yabon mijin da za a yi bayan ya rasu. Amma insha Allahu ni ina ɗaya daga cikin wanda nake ganin cewar in dai na kasance tare da ke, to irin abubuwan da zan dinga nuna miki zai sa ki ji a duk wannan kewar ta kauce daga gare ki. Idan ba za ki damu ba, na zo dama na gabatar da kaina ne, kuma in ba damuwa ina ganin in tambaye ki, ki gaya min tsakaninki da Allah. In kin gaya min wannan ba zai sa zamana cewar a'a na guje miki ba. Akwai wanda ya taɓa yin maganar soyayya ya nuna cewa yana da ra'ayi a kanki ko kuma zai aure ki?
Gaskiya dai babu tsayayye.
Tsakaninki da Allah fa na gaya miki. In saboda Allah daga sati ɗaya zuwa yanzu akwai wanda ya taɓa miki wata magana makamancin irin wannan?
Magana ta gaskiya dai ko a yau ɗin nan akwai wanda ya ce yana so na.
Labaran kuma?
Eh. Labaran mijin ƙawata.
Wace ƙawar Sabura?
Eh.
Labaran kika ce?
Labaran.
Ko na koren gida?
To, eh, ɗan shi.
Ai to.
Ya kuma na ga ka birkice gaba ɗaya daga jin labaran haka.
A dole ya canja mana. Ya za a yi ki magana Alhaji Labaran?
Alhaji kuma?
Kin san karar rago da sa kuwa? To zuwa na nan da na ji wannan maganar kamar shi za a yi. Bari in gaya miki magana ta gaskiya. Alhaji Labaran da kike ganin sa hamshaki ne. Wannan duk abin da kike gani lullubin biri ne. Ke zahirinsa kika sani, amma sanin baɗininsa mu ne muka san shi, mu ne muka san yadda yake. Magana ta gaskiya. Ai a nan gurin ki daina ce min Labaran. Alhaji Labaran ni da shi na san shi. Ke kika san shi a Labaran. Da yake ya yi lullubin biri a haka kike ganin sa. Kin san kasuwar Kwari ai?
Na san kasuwan Kwari.
Akwai babban gida wanda ya daɗe kuma ya shahara a kasuwar. Ana ce masa gidan Labaran. To gidansa ne. Don haka ni yanzu nan magana ta gaskiya tunda ya sa ƙafa a nan, to in na sawo ta kamar na ɗora akan garwashi ne. Yawwa, don haka ina ganin yanzu ma dai har yanzu zuciya ta bugawa take yi da na ji wannan magana.
To ai ni ban san shi da Alhaji ba, Labaran na sani. Labaran ɗin nan fa matarsa fa take ciyar da gida fa.
Sha, na gaya miki wannan duk lallabin biri ne. Ko ba ku san yadda yake ba, mai kuɗi ne.
A'a.
Bari dai dan ji dan samu na sarara tukunna, daga baya kya ji bayani. Kin ji ko?
Ya aka yi Labaran ya zama Alhaji? To, wannan magana.
Ba ni labari a birni.
Wato kai, wato kaga yanda ta yi abun nan, wato da ne lokacin da ta zo gaɓar da nake ce mata ai Alhaji dai Labaran. Sai ka saki a'a ai ne ban san shi a Alhaji ba. Na zayyane mata na ce mata kin gani dai gaskiya ni yanzu ba ni da damar in tsaya in saka kabata. Ai wannan karan rago ne da sa. Dan haka ni ba yadda zan yi, ni gaskiya na hakura. Kuma zan zo in samu na huta domin kawai Daga bayan na dawo ta ji batu.
A yanka koma rikodin za ka yi.
Yawwa.
Zai je da take.
Ƙwarai kuwa.
To ai fa koma fa za ka yi.
Yanzu?
Ya za ka yi kai haƙuri. Ai aikin lada kake yi.
Jihadi.
Jihadi ne tunda yarinyar nan da auren ta zan yi ba wani abin nan ko ba ka ba. Ka san yadda za ka kai min ita. Tana za ka sake koma yanzu ai lambar waya za a je a bata. A bata lambar waya yadda take cikin gigicin nan yanzu to kar ka bata ta huta a sake goma mata wani abu.
Na san me zan yi.
A tarwatsa mata kai.
Na san me zan yi.
Sai ta neme ni a yau ɗin nan.
Na san me zan yi.
Yau.
Bara ka gani.
Yau.
Ba za a yi bori da sanyi jiki ba.
Yau a jira na.
Ai dama na ce zan dawo. To bara in koma.
To bari in jira sai to sai ka dawo zan ji gaban komai.
Za ka ji yadda za mu yi. A magana ta gaskiya, kamar yadda na gaya miki, Alhaji Labaran da kike gani, hamshaƙin mai kuɗi ne fiye da duk yadda mutane suke tunani. Abin da ya sa ya ɓoye kansa haka, mace ta gari ya rasa, nagartacciya wacce za ta kula masa da kanta. Kuma kin san yanayin mata, dole ne idan ana so a samu tagari sai mutum ya ɓoye kansa. Don haka duk matan garin nan ba su san mai kuɗi ba ne shi. Don haka yana yin gwaji ne domin ya gano cewa wace ce za ta so shi so na gaskiya, za ta so shi a yanayinsa. Daga baya sai ya nuna siffarsa ta asali.
To.
A yanzu haka ina da lambar wayarsa. Zan baki, ki buga waya ki kirawo shi, ki nuna masa kina son sa. Amma fa kada ki nuna masa cewar ke ce wacce ya miki tayi, kika ce a'a. Domin idan ya gano haka ya fushi, to fa za ki shafa wa ragowar dubban mutane da suke moriya a ƙarƙashinsa. Su ma kin musu barin gari.
Kada matsala.
Yawwa, sannan kuma ni ma idan har Allah ya sa wannan al'amari ya daidaita, to fa kin gani ma in Allah ya da zan samu kwangilar da nake nema a wajensa. Ko ba haka ba ne? Domin dama dai na san tunda har ya furta yana son ki, to ni fa ina ba ni ba magana irin wannan da ta shafi wannan al'amari na aure tsakanina da ke. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa in dai har ya karɓe ki, to ke kin tsere sa'a. Ba ma ke ba, wasu ƴan uwa da abokan arzika ma sai sun amfana da ki sanadiyarsa. Ne miki fatan alkhairi. Yawwa, a daure yanzu kowa yake baki lambar.
Ga wayan nan.
Ai kuma zo warwarewa. Zo su kankama. Nan gaba ni za ka sai mana, ba ku za ka riƙa ba.
Gaskiya dai kam.
To ta wasu hanya ma suka samu kuɗi suke mana wulaƙanci. Balantana a ce, ni da zama mijinta.
Ai wato yarinyar nan tunda na bata lambar nan take cewa ai sai yanzu ma zan je in ƙara sa kati sosai domin na yi magana domin ya fahimce ni.
Ni ma zan yi kuɗin tunda da harkar da tana yi. Cikin ɗan lokaci saboda ta yi bindiga.
Haka ne da abin amma dai
Yau ce.
gaskiya jin ita ce. Ta ga.
Babban lamba ce.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ban gane mai magana ba.
Ni ce Aisha.
Aisha, to dai ban gane ki ba gaskiya.
Ina so ka ɗan bani dama ko lokaci in zo inda kake sai mu yi ɗan wata magana.
Ki ba damuwa. Da Allah ki haƙuri saboda ina cikin uzuri, amma sai na ga lambar ki idan na ɗan samu kaina wani ki samu. Assalamu alaikum. Sai anjima.
Ko zai amince ban sani ba, amma dai bari in shirya yanzu in tafi gidan. Na je na zauna a falon shi ya dawo ya zo ya gani, ai zai amince ai. Zan masa ladabi yanda yana gani na kawai zai faɗa. Bari in shirya in tafi gidan.
Gaskiya Labaran ba ƙaramin ɗan duniya ba ne kai.
Kaga yadda ko wani makale murya kamar wani irin hamshaƙin mai kuɗin.
Abu Alaji, sai in bata da zuran murya ta saba ji, ka gane cewa fa irin nan ne da ka sani. Ai murya masu kuɗi sai an kumbura ta.
Gaskiya ne.
Saboda isa da izza.
Eh man. Ka san fa ka ji yadda take ba mu wani abu.
Cikin awa ɗaya. Kin gama min zazzaga kin ce ba kya so na, amma gashi daga jin ina da kuɗi har ta karkato. Ga da dabi ga kai ka kai. Kika ji mutum ki faɗa cikin wannan kuwa?
Ka san fa su mata fa kaji ne sai da tsaba.
Malam, wato nisabu ba su san rijali ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah ke da magara.
Kai, Allah, Allah ka ba mu kuɗi, ka ƙara mana kuɗi.
Allah wai. Allahu akbar kabira. Allah ka mana arziki, Allah ka ba mu tarin dukiya mai amfani, mai albarka.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Dama ina so in yi magana. Ka yi haƙuri ma. Kwana. Ina gajiya. Na zo da ɗan magana ne.
Assalamu alaikum.
Ka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. A ban gane mai magana ba.
Ni ce wanda na kira ka na ce ina zuwa Aisha.
A baiwar Allah, da gaske sunan ki Aisha?
To sunana ba Aisha ba gaskiya.
A kamar ma na san muryar nan nake ji.
Ka yi haƙuri. Ɗan magana ne ɗan kaɗan wanda za mu yi shi da kai. Ka yi haƙuri.
Kin ga wani abin da yake so ba zai yi ba gaskiya. Ba na jin za mu iya haɗuwa da ke. Gaskiya na da abubuwan da nake da su a gabana muhimmai. So gaskiya ba na jin za mu iya haɗuwa.
Ka yi haƙuri.
Ki yi haƙuri sai an jima. Kuma za ta fito. Bari ka ga laɓe.
Wannan dai ba zuwa zai ba tun da na ga haka. Bari dai in tafi.
Hello? Na ce ba matsala ba ne. Miliyan 150 ne kawai. Miliyan 150 kuma kaga ba zai zama wani issue.
Salamu alaikum.
Kaga miliyan 150 kawai, in ka siya ka siya, in baka siya ba kawai ka bar min kayana. Ina da su sun fi guda 500 kawai wanda yake da buƙata. Ya abu shikenan. Assalamu alaikum. Lafiya lau.
Ina gaji.
Me ya kawo ki kuma me sake dawo da ke?
Don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka tsaya don Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma me yi kaki me da ke?
Ni ce nake kiran ka. Na ce da kai, ka ce da ni za ka kira ni kuma baka kira ni ba. Na zo na kira ka kuma ka ce ba Aisha ba ce, na ce maka eh ba ita ba ce. Ni ce nan nake kiranka a waya, ba Aisha ba ce. Tayin da ka min ne na amince da ita, shi ya sa har na biyo ka. Don Allah ka yi haƙuri da abin da na maka. Saboda na ga matanka ba ta kyautata maka, tana bala'in wulaƙanta ka, ni kuma hakan ba na jin daɗin shi. Shi ya sa da na je na zauna na yi tunani, sai na ce to ai ya kamata in zo in karɓi wannan tayi da ka min, kuma ni ma ina son ka. Kuma kar ka gan ni ko ni 'yar talakawa ce, ka ce wai ba za ka amince ba, ni ina son ka ko a yanzu a ɗaura auren. Da abin ne na kalle shi kamar matsayin cin amana. Sai zo kuma na zo na yi tunani na ga ai ba cin amana a ciki. Aure fa shi raye sunna ne fa. Ƙawance za mu ci gaba da ƙawancenmu a cikin gida idan tana so.
Larai, banda kin haɗa da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da gaskiyar magana kina riga na bata kenan. Dama ba na abu nake kwaɗayi ba. Fahimta nake kina da tarbiyya. Idan mun haɗu koya duk da abin da matata take min zan ga ke kina ladabi, kina gaishe ni, kina da sauransu. Na ɗan bincika na ji cewar ke ɗin 'yar mutunci ce. Ya sa ni har na ji ina da sha'awar na ga na aure ki don a zauna lafiya saboda a samu wancan matsalar, maganin wancan matsalar. To amma kawai saboda kawai ana min kallon talaka ba ku san matsayina ba. Shi sa ita tana min abubuwa na rashin kyauta, ke ma da na zo gurinki sai kika ƙi ƙasa ƙasa kika nuna har da cewa zaki min ihu. Wani abin ya min ciwo. To haka sai na ga meye amfanin sai na zo na sake wata magana da ke. To amma dai tunda yanzu na fahimci manufofinki, ina ganin ba damuwa. Dole zan yafe miki. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Zan haƙura, zan bari. Zan aure ki, ba damuwa ba ne. Amma ki sani, ke ma auren namu da ke ya zamanto sirri. Ba na so a ci gaba da bayyana matsayina har zuwa wani lokaci. Tunda kin ga ita Sahura yanzu ba ta nan. Kafin ta dawo, mu lallaɓa mu tafi a haka auren komai irin yadda talaka fitik yake to ni ma haka zan yi. Yawwa, duk wani abu na ƙasƙanci a auren talaka irinsa za mu yi a auren mu. Yawwa, idan ta dawo daga baya in ta kwantar da kai shikenan ta ci arziki, idan kuma ta yi ba daidai ba ta tafi sai mu bayyana kanmu kawai sai kin dandali arziki kawai ke ma ki shana ki fanta ma. Yawwa, tunda ni dama buƙata ta in samu mar'atu saliha, in samu mata ta gari a matsayina namiji na gari a ce matata tana tantarbace ta aikin ga akwai mushkila. Saboda haka su ma iyayenki sai ki musu bayani, ina nufin ba na so su san matsayi in dai ba sun matsa ba to sai ki gaya musu, amma su ma su zamto su kama bakin su kar su bayyana komai kafin lokacin da Allah zai sa a bindiga, kafin lokacin da za a bindiga da dukiyar ta bayyana kowa ya sani.
Ba matsala.
So ina ganin ba damuwa, za ki iya koma gida ki je ki iyayenki bayani ki gaya musu cewar ga abin da ake ciki, ni ban damu ba yau ko gobe a ɗaura auren kawai ki tare a wuce gurin, don ni ba zan tsaya jinkiri ba. Saboda zaman haka ba zan iya shi ba da mata a gidana. An fahimce ni.
Ba matsala, na gode.
Ce masha Allah. Shikenan ki iya tafiya saboda bai kamata mu daɗe a nan ba, kin ga an ga kin shigo kuma mata ta bata nan ba a ɗaura ba a gama muna tare da ke kin daɗe a cikin gidan komai zai iya faruwa mara daɗi.
To shi kenan sai an jima.
Yadda kuka shawara sai ki sanar da ni.
Na barka lafiya.
To madalla, to madalla. Na kuwa sani nawa shi ne daidai.
Salamu alaikum.
Alhaji Allah. Salmanu. Komai fa ya kankama fa al'amura sun ɗau saiti.
To ya aka yi? Ai dama na gaya maka wannan fa wannan shirin da aka yi, wannan ɗora ta da aka yi a keken hirar nan dole na san ta hau.
Nan fa da ango kake magana wurin gaya maka. A'a, ni fa yanzu fa ina kyakkyawan zaton fa za a ɗaura auren nan.
Haba da Allah, ka ce komai dai ya daidaita gaba ɗaya.
Nan fa da ango kake magana wurin gaya maka.
To shi kenan, ai shi sa ma na fara kiranka da ango ango ne.
Ba a nan gizo ke saƙar ba. Yanzu dai komai zai mutum da duk na riga na kora mata duk bayanin da ya kamata in kora mata, amma matsala ta ɗaya kazar da za a tare da ita ka san dai ba mu da kuɗi. Yau kuɗin yarinyar nan ta bayar ka san zuwa aka ɗan biya bashi. Yanzu gurin Tanimu gashi kawai za ka je ka san yadda za ka samu mana kaza da ƙwalwa da za a tare da ita yau da dare. Yau mu zama stand by idan sun amincewa a ɗaura kawai a tare don ni na fi son a yau. Yayi nisa a kai gobe.
Eh to gaskiya fa ka san akwai kuɗaɗe fa da yawa ka. Ka san gaskiya yanzu ba lalle ne ya ba da wannan abun ba. Tunda kaga 5,000 ɗin ma fa ta wancan lokacin ba fa shi aka ba wa.
To haƙuri za a bashi, ai rai sunna za a yi kai mu ko rabi ce ya ba mu ba sai guda ba. Ba matsala. In dai an shiga da kaza a shiga ba kaza shi ne matsala, ni ma na ji ba ban ci ba. Za a biya shi. Da harka ta kan kama ba shi kenan ba. Yaran da sana'a suke yi. Za a ci a harkar nan za a ci hannaye kayan zan riƙa bayarwa kai ma ba dan naka zo abin nan ba da su a riƙa hada ba shi kenan ba. Mutum da sana'a ta ki samuwa Allah ya ba matan mu sai su yi mana.
Ba matsala ne, zan ga yadda za a yi, so sai a samu a siyo.
To shi kenan sai na shigo.
Da wani baka da dama.
Kaga kar ka ƙara kira na da labaran ka ce ango. To godiya nake yi. Ni ba daga nan fa sai tariya Alaji. To godiya nake, assalamu alaikum.
Wai sai ki dole babu Allah al'amarin ki. Mata wai aka sani ce wai me abin suke ne. Shikenan.
Hello ƙawata.
Ya aka yi ya gari?
Wallahi lafiya lau, da fatan kina lafiya.
Kwana biyu.
Masha Allah. Kin ko ga ina ta son na dawo gida, ina son na dawo amma babban matsalar shi ne ban gama ziyarce-ziyarcen da zan yi ba na nesa.
Ai kar ki damu ƙawata. Ki ci gaba da ziyarce-ziyarcen ki kawai. Amma dai kaya za a ci gaba da bayarwa. Kuma za ki ci gaba da ganin alert. Amma kuma ina gani kamar daga yau ba za ki ƙara samun wayata ba. Amma kuma za ki dinga ganin alert.
A ƙawata ki ƙara samun farin ciki a zuciyata, to shi kenan ba matsala. Kin san na yarda da ke sosai, kina da amana fiye da yadda ba a tunani. Shi yasa nake yin ki wallahi.
Eh na gode, amma akwai wani ɗan uzuri ne da zai same ni. To shi ne nake so in kashe wayan. Ba na so kowa ya dinga samu.
Ba damuwa in dai za a ga alaƙa ma alhamdulillah ba ki da damuwa.
Ba ki da matsala, ba ki da matsala.
To shi kenan sai an jima.
Dan auren nan da dan ɗan ta bar shi ta tafi, ni kuma zan lallaɓe shi in shiga ɗaki. Ta zo ta ce za ta dawo, ni kuma ya zan yi? Ta ci zamanin ta ya wuce, ni yanzu nawa zan ci. Ana zaune ƙalau an aure an yi an gama.
Na sarki baiwa Allah. Wannan zai samu yanke fata.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amarsu ta ango.
Na'am.
To dan na gama raka su. Kuma na ga fuskar nan da abu da take ya kuma aka kuma lulluɓe ta. Bari dai in buɗe ka ta. A'a. A'a kaki. Lare lare larawa. Ba zan karasa gaban ba. Masha Allah. Kai. Kin ga abu kaman wasa ko har ya tabbata.
Sannu zuwa. Wallahi ni ma Allah Allah nake yi.
A'a, ki ce ke ma dama ci aka maki kike. Kin Sai da wacce munafunci da kina so ki wanke ka a kasuwa. To fa ni a mace na zo, kin sani ni bana wasa da zuba.
Ni ma yunwa nake.
Ai shi kenan, ke gari ce dama mu yanzu ina wani sauran kunya kunya, ni ai kin san na fi kauri ga nama, ina ake daɗe ba abin da ko za ki gan shi kaɗan kake za mu, saboda ba mu so mutane su gane cewar akwai matsala. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kaseeran wa subhanallahi bukratan wa asila. A wato abin da nake so da ke Larai, a yi biyayya, babu jayayya.
Eh. Na'am.
An fahimci ni ai?
In Allah ya yarda.
Yawwa, a yi iyayi abin da duk miji ya ce a yi, a yi. Ni na yi, bari na bari. Shi kenan, kin zauna lafiya. Ki ji, ki ƙi ji, ki gani, ki ƙi gani, ki toshe kunnen ki gaba ɗaya. Duk abin da wani zai ce miki in dai ba ni ba ne, ki ce a'a. Duk abin da zai ce a'a, ki ce abin da labaran ya ce. Cikin zauna lafiya. Kun san kina ai. Ki ta haƙuri. Duk abin da za ki gani yanzu idan daga yau ba a ƙara cin kazan nan ba, kada wani abu ya ɗaga miki hankali. Sai kin san da kike tare. Ko ba ba?
Haka ne.
Da zarar kuma ya kankama, al'amura za su dawo daidai. Sai Allah ce haka, ko haka ba. Ko waye zai zo, kar ki gaya masa waye ne, ba ruwanki. Ƙarfe idanun.
Na rufe.
Kun fahimci ni ako? To buɗe su, ki ci gaba cin kaza. Ci gaba da ci, ba shi da tarnaƙi. Duk abin da ake da buƙata a gidan aure za ki samu a gurina insha Allah.
To shi kenan, kuma Allah ya yarda zan zama mai ladabi a wurinka.
Alhamdulillah ala zalika shine abin buƙata. In ji za a yi haka, to ni dai yadda kika ga ina sarrafa kazan nan, ina gutsurarta son raina, to haka za ki samu dama ke ma ki gutsuri duniyar ki da tsinke da cokali ki saka feta. In gama mata ta gari nake nema. In kuwa na samu me ba zan ba?
Za ka samu.
Zan yi bindiga da dukiya. Za ki ga abubuwa kala kala da biki da zamanin su ba a rayuwarki. Allah mun gode maka.
Allah abun godiya.
Allahu akbar.
Na gode Allah da ya bani miji kamar ka.
Allahu akbar kabira. Tukunna ma sai nan gaba za ki bayani. Ba yanzu ma tukunna. Nan gaba za ki faɗa. Za ki gane wa kika aura. Za ki gane. Za ki gane wa kika aura. Haɗuwa wa. Allahu akbar kabira. Allah abin godiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah masha Allah.
Wani. Ka tashi gari ya waye.
To wanda abin amarya, kin manta cewa na tashi na yi sallah asuba sannan da na kwanta.
Haka ne, amma ka tashi dai. Saboda ka zo ka ɗan watsa ruwa sai ka karya.
To ai ni da ina ganin ki ma gaba ɗaya ma ƙoshi nake ji, ba na jin ma ina jin yunwa. To da ya an fara mana girki kenan. Wato wasu dai na daban ne. A'a, kai. A wasu ta ango mai daɗin tuwo. To ma fi miskila, bari in tashi in ɗan watsa ruwan. Sai na fito ko? Ki je ki ɗaura ki ƙarasa girkin naki, ni kuma sai in shiga banɗaki.
To shi ke. Sai ka fito.
Kai. Gaske ne ba. Kai. Idan da ki wata. Watsa ruwa. Ci. Ni ba ma ina abinci yanzu ai kuma. Bismillah.
Fina?
Honey.
Honey kuma.
Saura. Yaushe kika zo da ba ki gaya min cewa kina zuwa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Larai. Haba dan girman Allah. Daga hayan kaya sai ki haye.
Ya haka ya daga haya sai zaki je ki ce za ba haka ba ne. Ba nan kai kike ba ne dan iska. Ba wai abin nan ba da kika ganta Sakura da kika ga Larai a gidan nan ba wai yawan ta zubar ta zo ba auren ta na yi. Yawa kada canja min suna ba dan iska ba ne ni. Kin ga kar ku yi min ganganci. Bari in gaya miki. Me kike amfani da dama? Ba talauci na ba da shi kika amfani kika riƙa tuburbuɗa ni kika riƙa min abin da kika dama. Idan san da kika sa kafa haka kika tafi, san da kika sa kafa haka kika dawo. Ni kuma kika tafi kika bani, ki fa kika bani ma da amfani. Haka kika ce me amfanin kullun riƙa dawa gida ba abin da zan miki. To ita kuma ta gana da amfani. Ta karɓe ni, ta zo ta adana ni, ta mutunta ni. Tsakanin da Allah kin tafi kin bani ni kadai a gida ko tunani biki ba. San da kika dama sannan zaki zo shikenan duk komai ta banjan banjan. Ni kuma na ga ba zan iya ba. Yarinyar nan na duba na ga ashe mutum ne kirkici kuma za a iya rayuwa tare da ita. Ko ba haka ba? To abin da kika yi amfani da shi na talauci na yasa kika yi min ba daidai ba. Ba ni da abin da zan saka miki da shi sama da ni kawai aure ƙawarki. Tun da kun fahimtar juna. Kin ga al'amarin zai zo da sauƙi kenan.
Dama maciya amana ce ke?
Ba
Ina miki kallon ƙawata aminiyata. Daga tafiya sai ki aure min miji haka ake yi? Eh? Daga in ji alert. Kawai ke kina she kina nan kina haɗa alert ɗinki a bi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba kin ɗauka mijinki talaka ba ne? Kin tafi kin bar shi, ni kuma na ga ba talaka ba ne, shine ni ma na shigo. Na ga kina wulaƙanta shi, shine ni kuma na shigo don in zo in adana shi ya samu kwanciyar hankali. Ni kuma na ga gurin zama.
To in na wulaƙanta shi ina ruwanki? In ba dama da kwai abin da dama kika shuka a ƙarƙashin kaza ba. Dama zuwa gidana da kike yi munafunci ke kawo ki cikin gidana. Harin mijina dama kike yi, to gidan nan ya fi ƙarfin ki wallahi wallahi ba za ki zauna cikinsa ba.
Kin. Ke kuma ai tunanin ki hamshakin mai kuɗi ne ni ko shi za kika biyo to ke ma kin kama kafa wala yanda kika san haka nake har yanzu bakiri ne ni ban da ko sisi. Ko kaza da kika ci jiya bashi aka ciyo.
Baka da ko sisi?
Iri ne ni.
To ni kan ba zan zauna ba.
Saurara. Kai na sa'o ku kiyaye rijalu mun san komai ƙyale ku kawai muke yi kar muke kallon ku. Saboda haka wadda duk ta shigo gidana ban ga uban da ya sayar wanda ita ba igiyoyin ku uku ranges suna nan ba inda za ku je. Kuma ni yanzu ba ni da damuwa saboda da ba ni da sana'a yanzu na san mata na dukan sun iya sana'a saboda haka in na ga daman da tiki bacci na dole a bani in ci yawa. Ahai ya rage naku ku daidaita ku zauna lafiya ni dai ba da zan saki yawa gidana ne.
Dama ni na saba zaman talaucin da kai sai dai ita kuma.
Ni dai ba zan zauna ba.
Ko ba haba hajiya kai kun san rijalu kuwa? A ake yi rijalu a zauna lafiya yawa kai na sa'u ku ke yi rijalu muna sanar da ku. Ya ishe ku izina kun san rijalu kuwa? Ko kun san waye rijalu? Da sa'u dawa.
Wato, ai maganin su kenan. Maganin ku kenan. Ya kamata ku dinga abu dan Allah.